Lokaci ya yi da ya kamata 'yan Najeriya su farka daga bacci, cewar Bishop Kukah. Sanata Shehu Buba Umar ya samarwa matasa shida aikin yi a asibitin tarayya na jihar Sokoto. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin ya soki kalaman Donald Trump kan zargin da yi wa 'yan Najeriya. Kanin labaran kwa saurara kenan a yau Asabar 8 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. Yanzu kam sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Halima Dahiru. Bishop Matthew Kukah, shugaban kocin Katolika na Diocese na Sokoto, ya bayyana barazanar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ga kai harare kan Najeriya bisa zargin cin zarafin Kiristoci a matsayin kira ga jagororin ƙasar da su farka daga bacci. Trump ya yi ikirarin cewa ana zaluntar Kiristoci a Najeriya tare da kashe-kashe da gangan, sannan ya sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake ganin suna cin zarafin 'yancin addini. Ya kuma yi barazanar dakatar da tallafi da kuma yiwuwar kai farmaki domin ceto Kiristoci a Najeriya. Sai dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaryata wannan ikirari, inda ya jaddada cewa Najeriya ƙasa ce mai dimokuraɗiyya wanda kundin tsarin mulkinta ya tabbatar da 'yancin addini da ra'ayi. A martaninsa, Tinubu ya ce gwamnatinsa tana ci gaba da yin mu'amala da ƙasashen duniya ta hanyoyin diflomasiyya, tare da tabbatar da cewa za a ci gaba da yaƙi da ta'addanci da haɗin kai da manufa guda. Bishop Kukah ya ce wannan lamari ya zama wata gagarumar dama ga Najeriya domin ta farka daga bacci da kuma rashin tsari. Ya bayyana cewa matsalolin da ake fuskanta a ƙasar suna nuna cikakken tsarin al'ada da ɗabi'ar mulki mai nagarta. Ya kuma nuna damuwa kan ƙarancin wuraren yawon buɗe ido da muhimmancin wuraren tarihi a Najeriya. Yana mai cewa hakan na nuna rashin ingantacciyar fahimtar asalin Najeriya a matsayinta na ƙasa ɗaya. Ya yi kira da a sake tunani da gina sabbin tsare-tsare na kishin ƙasa da mutunci ga shugabanni da al'umma baki ɗaya. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Jibrin Barau ya caccaki shugaban Amurka Donald Trump bisa kira da yi wa Najeriya a matsayin ƙasa ta wulaƙanci. Hakan na zuwa ne yayin da ƙungiyar dattawan Arewa wato NEF da kuma ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria suka soki Trump bisa barazanar da ya yi wa ƙasar da cewa zai take ikon mallakar kanta. NEF ta bayyana abin da ta kira mugun tsarin tsoma baki na ƙasashen waje, yayin da Miyetti Allah ta nuna ɓacin ranta bisa yunƙurin da ake yi na haɗa ta da ta'addanci da tsatsauran ra'ayi na addini. Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin gaggawa idan aka ci gaba da kashe Kiristoci a Najeriya. A wani taron manema labarai da aka yi a fadar White House kwanan nan. Jibrin ya bayyana wannan barazana ta soja da Trump ya yi a matsayin abin da bai dace da ɗabi'ar Amurka ba da kuma take doka ta ƙasa da ƙasa. Sanata Shehu Buba Umar, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bauchi ta Kudu, ya faranta ran matasa shida daga yankinsa bayan da ya samar musu da guraben aiki a asibitin tarayya da ke jihar Sokoto. Matasan da dukkansu 'yan asalin jihar Bauchi ta Kudu ne sun nuna matuƙar godiya da jin daɗi ga sanatan da wannan taimako. Sun yaba da ƙoƙarinsa wajen ganin matasa daga yankinsa sun samu damar shiga ayyukan gwamnati cikin gaskiya da adalci ba tare da cin hanci ko nuna bambanci ba. A cewar Sanata Shehu Buba Umar, babu abin da yake masa daɗi kamar ganin talaka ya samu gurbin aiki. Ya bayyana cewa ya ɗauki alwashi na tabbatar da cewa duk lokacin da aka buɗe guraben aiki a hukumomin tarayya, 'yan asalin jihar Bauchi za su kasance cikin masu cin gajiyar wannan dama. An kammala kada kuri'a a wasu rumfunan zaɓe a jihar Anambra, inda mazauna jihar ke zaɓen wanda zai jagoranci jihar nan da shekaru 4 masu zuwa. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa an fara kada kuri'ar ne da misalin ƙarfe 8:30 na safe a yawancin rumfunan zaɓe 5,720 da ke ƙananan hukumomi 21 na jihar. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa wato NAHCON Ta kammala tantance otal-otal da wuraren abinci a Madina domin shirin hajjin shekara ta 2026. Aikin tantancewa, wanda aka gudanar a ranar 3 zuwa 5 ga watan Nuwamban shekara ta 2025, an gudanar da samar da otal-otal 20 da wuraren abinci bakwai, inda aka tabbatar da bin ƙa'idojin Saudiyya da na NAHCON. Shugaban NAHCON, Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan, ya ja hankalin tawagar kan gaskiya, riƙon amana da kula da alhazai a yayin binciken. Ana sa ran rahotannin binciken zai kai ga kwamitin gudanarwa domin nazari da ɗaukar matakan da suka dace. Ƙarshen labaran namu na yau kenan. Kafin mai karkare da ku, ga bitan muhimman kanun. Tun a farko kun ji cewa lokaci yayi da ya kamata 'yan Najeriya su farka, cewar Bishop Kuka. Sanata Shehu Buba Umar ya samarwa da matasa shida aikin yi a asibitin tarayya na jihar Sokoto. Mataimakan shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin ya soki kalaman Donald Trump kan zargin da yi wa Najeriya. Ni Halima Ɗahir da na karanto ke cewa da ku mu huta lafiya.